Tafiya in dai da gwani tana da daɗinta. Mun samu maji daɗin mu wanda za mu sha iska. Al'umma na Aujarawa alƙalin mun huta. Moda Mahamud Aminu sai san barka. Shi ne ya naɗa mana gwarzo, za mu sha iska. Ahmad Yakubu, muna ta addu'a ka inganta. Allah ya tsare mana kai hagu da damarka. Kabiru Tanko, mun gode, wakili muna ta ƙaunar ka.
Assalamu alaikum. Yau ga mu a fadar Aujarawa Alkali, garin Dagaci mai adalci. Alhaji Ahmad Yakubu, wanda ya fice wajen taimakawa al'ummarsa. Ga shi jajirtacce uban marayu.
Zo mu dan huta.
Barka dai, ranka ya daɗe.
Barka ka dai, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ranka ya daɗe.
Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, in ba ka damu ba, muna so mu ji takaitaccen tarihinka.
Alhamdulillah, sunana Ahmad Yakubu Ahmad. Inkiyata kuma ana gaya min Ruwata. An haife ni a nan garin Aujara Alƙali. So na yi makaranta na firamare lokacin mun tsinci kanmu ba mu da ko da firamare a wannan garin namu na Aujara Alƙali. Na yi primary school a Durumin Shura. Na yi secondary school a Gunduwa Junior Secondary School. Na tafi Bilal Lautai. Na yi makarantar gaba da secondary, na kammala, ya nan na tsaya da karatu na. So bayan nan na koma ina harkokina na ɗan sana'o'i da ke hankalina ya fi akan transportation. Ina harkokin mota, musamman tifa, saboda ita da na waye da supply haka. So shi nake yi. Allah ya taimake mu, tun ban iya mota ba har na zo na iya. So sannan kuma har ma Allah Ubangiji ya taimake ni na samu tawa ta kaina, na siya da kuɗina. So mun ratso ƙarni da yawa wanda ya zama mana izina da ishara, wanda gaskiya na tausaya wa kaina a lokacin. Don haka yanzu idan har na tsinci nake kallon al'umma wasu, nake tausayinsu, nake ganin cewa wannan matsayi da na tarar, to ba na so in ga mutane a irin wannan yanayi. To amma da ke Allah mai jin ƙai ne, Allah ya rufa mana asiri, ya taimake mu, kuma ya yi mana hoɓɓasa, ya dafa mana, muka zo muna da wasu abubuwa namu na musamman wanda muke ɗan tallafa wa al'umma. So daga ƙarshe, bayan na gama harkar transport, ban ma dai gama ba, har yanzu ina cikinta. Ina da motoci wanda suke ɗan fita, kuma ina yin flyer da kamfanin nuka haka, ina kai musu kaya, ina buga bulo, ina sayarwa. So interlock da kuma harka na walda haka, ko gate ko menene ma da duka wannan, kowane material na gini haka muna sayarwa, kuma muna yin supplier nasu. So sannan bayan nan na tsinci kaina ni ko ni kaɗai ne a hannun mahaifina. Ina da ƙannai guda biyu mata, dukkansu lokacin haihuwa Allah ya musu rasuwa. Suna da 'ya'yansu suna nan a cikin gidan. So wasu ma an yi auren su, 'ya'yan ƙannan na. Amin ya rabbi. So amma duk suna hannuna, duka 'ya'yan nasu. So ya zama mu uku ne a wajen mahaifinmu, amma dukkansu sun rasu, ni kaɗai ne. Biyu mata ne, ni kaɗai ne namiji. To mahaifina shi ne wanda Allah ya ba jagorancin wannan garin na garin Aujara Alƙali, wanda ake kira Kanawa Goma. So Allah cikin ikonsa sai shi da kansa, ni tun da nake da shi ban taɓa cewa ina da sha'awar ya bani wannan nauyin da yake kansa, amma iya gudunmawa da taimako da ya kamata in masa ina yi akan harkokinsa. Wani abu ya tashi ya ce je ka, wani abu in ya na gani zan je in ce zaman ka, in je in yi abu. Amma dai in ce yau ina sha'awar wannan kujeran taka, ban taɓa ba. So da kansa akwai wani wuri nan da muke ɗan gana da mutane. So da safe Ya zo ya same ni ya ce da ni to yana so ya gaya min wani magana. Na ce to masha Allah. Ya ce ya kamata a ce wannan matsayin ka karɓe shi. Ya ce mutane masoyansa da duk wasu abokan arzikansa suna zuwa suna ba shi shawara kan cewar shi ya koma waje ɗaya huta, ya bani wannan dama. So ban taɓa nema a gurinsa ba, kuma ba zai gaya min magana in ce a'a ba. Na ce duk yanda ka yanke shi kenan. Abin da ya faru kenan, muka zo aka je kuma dama kafin lokacin wannan dai wani abu ne, amma manyan mu ma da muka je muka gabatar musu sun yi murna da abin, sun yi farin ciki, suka ce to ya kamata dama hakan shi ne daidai. So shi ne aka zo aka tabbatar da ni a wannan matsayin da nake a yanzu. To wannan shi ne ɗan takaitaccen tarihi na.
Ranka ya daɗe, gari da duniya sun shaida wajen taimakawa marayu da matasa.
Haka. To wani abu kin san ni dai ba wani ba ne, kuma ba wani abu muke da shi ba, amma dai kamar yadda na gaya miki, na keto wani ƙarni wanda na sha wahala a baya, kuma na ji abin babu daɗi, kuma ba na so in ga wani a cikin wani damuwa. Shi yasa ni ban damu in ajiye naira ɗaya a gurina ba, ko naira ɗaya. In dai akwai mai buƙata a ƙofar nan, to ni bata damu da wannan abu. Kuma ranar da na tashi ba ni da wani abu, ina yin baƙin ciki gaskiya, saboda mutanen da za su zo su ce suna da buƙatar wani abu, ko kuma ka ga mutum a wani yanayi, ko maƙwabci ko wani abu, ko kuma ka hangi wancan maraya ne, mu da muke da ƙarfi ma da muke tallafa kanmu, to ballantana wanda yake shi maraya ne, kin gane? So shi yasa gaskiya ni ban damu da komai ba illa duk abin da na ga na samu to in ba waɗannan mutanen. Wannan shi ne, amma dai ba fa wani abu ake yi wanda ya taka kara ya karya ba, ɗan abin da ya sawwaƙa shi ake yi. Na'am.
Ranka shi daɗe, al'umman gari suna ta raɗe-raɗe akan cewa hanyoyin da ka yi wa garinka ba ko sisin gwamnati a ciki. Wannan yana nufin gaskiya ne? Al'umma suke faɗa?
Sannu gamji sasara sassaƙen alkhairi, Ahmad Yakubu ko sun ƙi kana alkhairi. A gari an shaide ka hasken annuri, kai da mu ka shanye dafi ba ma inkari. Kai aka yi wa naɗi mun fahimci ba ka shirka.
Ahmad Yakubu ka zo na idan makiyanka, kai aka yi wa naɗi ko magauta dole su bi ka. Daga cin Aujar alƙali mun maka barka.
Ga murucin kan dutse bishiyar lillahi, kainuwa ka zamo mai.
Haka ne. To, babu abin da yake yiwuwa sai da hanya. Ko menene sai da hanya. Hanya ita ce doron sila ta samun kowanne irin ci gaba da aka samu. Shi sa na ga cewa babu abin da ya kamata mu yi illa muna da gwamnati.
Ahmad Yakubu ka zamo bangon sukari.
Daga cin Aujarawa Allah ya riga.
Mai dole.
So ba za ku iya shigowa cikin garin nan cikin kwanciyar hankali ba sai mu da muka saba. Domin akwai ramin akan wannan hanyar da kuka wuce, akwai ramin da in kin shiga ba za a gano ki ba. Allah, ba za a gano ki ba, kowa shaida ne ya sani. So sai muka ga cewa ya kamata, babban abin da ya kamata mu fara yi shine mu zo mu gyara hanyar garinmu. Motocin nan da na gaya muke na da su, su ne nake zuwa in tura su, in ba su kuɗi su je su ɗauko ƙasa.
Ranka shi daɗe, gashi mu ma mun gani da idonmu, hanya ta yi. Amma ranka shi daɗe, ya batun makarantu fa, ya kuke fuskantar kalubalen karatun ɗalibai?
Muna da wani ɗan uwanmu, ɗan gidan nan ne, Allah ya ji kansa da rahama, Alhaji Shu'aibu Umar Yola. So lokacin ya riƙe Sakatare na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. So nan take da makarantu suka fito irin na Fulanin nan da ke mu garinmu na Fulani ne, ya turo aka zo aka gina mana block ɗaya. Shi ne har yanzu muke da shi, muna ta fafutuka. Sannan mu ne muka samar da filin da za a gina wannan makarantar. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Yahaya Shu'aibu, shi ma Allah ya masa rasuwa, ɗan kishin ƙasa ne, ɗan gwagwarmaya ne a wannan garin namu mai albarka. Allah ya ji kansa da rahama. Shi ne ya ba da gonarsa ya ce a zo a gina wannan ajin a gurin. Har yanzu kuma a gurin wannan blok ɗin shi kaɗai ne. To akwai wani bawan Allah, muna da yara da dama a garin nan, sama da yara sama da guda 1000 ƙanana waɗanda suke karatu. In kun biyo ta makarantar nan za ku ga yadda yara suke a ƙasa. Blok ɗin nan guda ɗaya ne, ajujuwa ne guda biyu kawai. Hatta nan har cikin ofis ɗin malaman ma yara ne a ciki, kuma su gasu nan a waje, duk sanyi ne za ka gansu a waje. Akwai wani bawan Allah Abdulrazak, yana da makaranta ta Sheikh Jafar a nan bakin titi, duk ɗan cikin garin nan ne, saboda garin nan ya tashi daga nan har zuwa can tsallaken wannan kwalta ɗin. So wannan bawan Allah ya zo ya gina mana blok guda ɗaya. Ni da kaina da kuɗina na zo na gina blok ɗaya, amma Allah ya kawo iftila'i na iska, guguwa don damuna ya zo duk ya baje wannan blok ɗin, da wanda ne da shi wanda Abdulrazak ɗin ya yi. So daga ƙarshe muka rasa madafa. Ni na sa aka zo aka yi ɗaki na karama aka yi, domin akwai sanyi, yaran mu kuma a zazzaune suke a ƙasa, ga ruwa wani lokacin. Zaman nan nasu a ƙasa ko a wajen nan yana haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban daban. Sai ga yaro ya je karatu sai ya ce da shi ya dawo ba lafiya, saboda sanyi da ruwa, ba inda zai zauna ya karatu, babu kwanciyar hankali. So na sa aka yi ɗakin na kara kafin Allah Ubangiji ya ba mu dama mu zo in Allah ya taimake mu kuma gina wannan. So har kullum kiran da nake da gwamnati, muna ta maganganu akan makarantar nan, ta zo ta duba, a zo a yi mana, a ƙara mana ko da blok ne guda ɗaya, saboda yaran mu su samu gurin da za mu shiga su rinka karatu. Sannan maganar uniform, mukan lokaci zuwa lokaci na zagaya na ga yaran wasu ba uniform, za ka ga yaran ma masu uniform ɗin daidai za ka gani. Amma mukan samu lokaci a siyo yadi mu ba malaman, mu ce da su su zo su a'auna yaran da ya kamata a ɗinka musu. Haka muke yi kowane lokaci. Sannan da wannan damunar da ta wuce an samu ibtila'i shi ma na ruwan sama, iska ta zo gaba ɗaya ta ɗauke makarantar ta yaye ta. Amma duka wannan gyare-gyaren da wasu abubuwa duk ba gwamnati take mana ba. Da na je na gani, malamai suka zo suka gaya min ga abubuwan halin da ake ciki, na zo na sa aka gyara aka mai da wannan rufin. So irin wannan abubuwan shi muke fuskanta. Saboda haka mu muna kira da gwamnati da su dubi Allah da annabi manzansa, a zo a taimaka mana akan waɗannan abubuwan. Hanya, makaranta su ne matsalolinmu.
Ga tuwo da miya, zauna ku ci, ku zo mu ɗan huta. Ga ruwa mai sanyi nan, ga fura da sanyinta. Ahmad Yakubu ya ce mu ci mu sha mu ɗan huta. Taimako in ka zo baya gudun bukatunka. Ahmad Yakubu mu je dai za ya amfane mu gaba ɗaya.
Amma ranka ya daɗe, gwamnati ta san da irin wannan matsatsalun da yake faruwa a cikin wannan gari mai albarka, ma'ana garin Aujarawa? Kun gwada kai mata kukanku ne bata muku maganinta ba?
Ta iya inda muka san za mu iya zuwa. Mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, Allah Ubangiji bai kawo yanke wannan al'amari ba. Mun je ƙaramar hukuma, mun je jiha, tun zamanin Malam Ibrahim Shekarau muke ta wannan abubuwan, muke ta da hanya da makarantar nan, da hanya da makaranta. So in baki takaitaccen labari wanda ba ma so mu faɗa ma duniya ta ji cewar ga irin abubuwan da yake faruwa. A sanadiyar wannan abun Akwai lokacin da aka zo aka ce da mu ba ma mu da wutar lantarki a nan garin. Kawai transformer nan da ke gani, kin ga yanzu gashi akwai wuta, amma transformer nan da kike gani akwai shi ma ɗan cikin gidan nan, Alhaji Sabiu Umar Yola, ɗan uwan ya ƙanin shi wannan Alhaji Shu'aibu Umar Yola. So shi ne wanda ya siyo transformer ya kawo mana. Kullum ina tai masa naci, ina tai masa naci, ina tai masa naci. Nan da Allah ya kawo yankewar abin, sai ya sa aka kira ni. Na je ice, in je ice ruwa ta yake gaya min. Ya ce ruwa ta, nace na. Ice an gina gurin transformer nan? Nace an gina. Ya ce to zan turo wani Abdullahi ka nuna masa inda za a ajiye transformer. Ya ce gobe gobe za a kawo ta. Bai gaya min ba sai ana gobe za a kawo transformer. Ya ce kafin 11 transformer ku ta zo. Haka ya ɗauko transformer ya siya da kuɗinsa, ya ɗauko ta ya kawo mana. So irin waɗannan ƙalubalen muna ta fama, mun yi mun yi a gwamnati. Shi ma Alhaji Shu'aibu Umar Yola a kan batun makarantun mun sha jigila, mun sha jigila, mun ganin yadda muka yi, shi ne ya ɗauko wannan ajin guda ɗaya ya turo mana shi. Shi ma bai sanar da ko local government bai sanar ba, sai da aka zo aka kafe wannan board, wannan allon na project ɗin tukunna. Sannan aka je local government aka gaya musu cewar gashi ga abin da za a yi a garin Aujara Alƙali. So haka maganan hanyar nan, Musa Ilyasu Kwankwaso ya sha yi mana alkawarurruka daban-daban daban-daban, ya ce gobe, jibi, lokaci ya turo an auna, amma Allah bai kawo yankewar al'amarin ba. Haka muka yi haƙuri, muke ta addu'a, muke yin bakin ƙoƙarinmu yadda za mu iya yi. So wannan shi ne. Amma gwamnati takaddun yanzu zan ɗauko miki takaddun mu da muke tura, saboda duk wacce za mu tura muna da kwafinta, duk wacce za mu tura muna da kwafinta. So haka. To kin ji abin da yake faruwa.
Ranka ya daɗe, mun gode da bayanan da ka mana. Mun gode sosai da lokacin da ka ba mu.
Ni na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, tafiya in dai da gwani tana da daɗinta. Eh, mun samu maji daɗin mu wanda za mu sha iska. Eh, al'umma na Aujarawa alƙali mun huta. Eh, mu da Mahamudu Aminu sai san barka. Eh, shi ne ya naɗa mana gwarzo za mu sha iska. Eh, Ahmad Yakubu muna ta addu'a ka inganta. Eh, Allah ya tsare mana kai hagu da damarka. Kabiru Tanko mun gode, wakili muna ta